Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana takaicinta game da gazawar gwamnatin tarayyar Najeriya na sama wa jama'ar ƙasar nan tsaron da ya kamata. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wani rahoto da ta fitar game da yanayin da tsaro ke ciki a Najeriya. A cewar Amnesty International, cikin wata guda kaɗai an kashe mutane 112 a rikice-rikicen da aka samu a jihohin Kaduna da Plateau. Rahoton ƙungiyar ya ƙara da cewa baya ga mutanen da aka hallaka dalilin rikice-rikice, masu garkuwa da mutane ma sun sace mutane 160. Amnesty ɗin ta ce an kuma samu tashin rikici a tsakanin Fulani da makiyaya wanda ya lashe rayukan mutane da dama. Ƙungiyar ta kare haƙƙin bil'adama ta kuma ce da ga alama gwamnatin Najeriya ba ta yi wani yunƙuri na tabbatar da tsaro a ƙasar nan ba, la'akari da yadda ake sace mutane ba ji ba gani a yayin da 'yan ta'adda ke kaiwa ƙauyuka hare-hare kusan a kullum da kuma yin kisa kan mai uwa da wabi. Wasu daga cikin kwamandojin Boko Haram da suka aje makamai suka kuma mika kansu ga sojojin Najeriya sun roƙi jama'ar ƙasar nan da su gafarta musu akan ayyukan da suka aikata. Daraktan yaɗa labaran rundunar sojin ƙasar nan, Janar Onyema Nwachukwu, ya ce a cikin waɗanda suka nemi gafarar hadda babban masanin haɗa bamabamai na ƙungiyar, Musa Adamu, da ake wa lakabi da Mala Musa Abuja, da mataimakinsa Usman Adamu da ake wa lakabi da Abu Darda. A yayin gabatar da tubabbin ga manema labarai, tsaffin mayaƙan sun ɗauki rubuce-rubucen da ke cewa 'yan Najeriya su yafe masa, wato 'yan Najeriya ku yafe mana. Muƙaddashin kwamandan runduna ta bakwai ta sojin Najeriya, Brigadier General Abdulwahab Adelokun Eyitayo, na daga cikin waɗanda suka halarci bikin mika tubabbin ga runduna ta musamman ta 21 ta sojin Najeriya da ke Bama. Janar Eyitayo ya yaba wa tubabbin da suka aje makamansu a yayin da ya buƙace su da su yi magana da yawunsu domin ganin su ma sun rungumi, wato su yi magana ga 'yan uwansu domin ganin su ma sun rungumi zaman lafiya wajen dawowa cikin jama'a domin sake rayuwa. Aƙalla mayaƙan Boko Haram 335 da iyalansu 746 ne suka aje makamansu a jihar Borno. A nan kuma gwamnatin tarayya ta amince da ware naira biliyan 4 na man motocin aikin 'yan sanda a jihohi 36 na faɗin tarayyar ƙasar nan har ma da Abuja. Jaridar Daily Trust ta ce ministan ma'aikatar harkokin 'yan sanda Muhammad Maigari Dingyadi shine ya tabbatar da hakan a Abuja a ranar Talata. Ministan, a cewar jaridar, ya ce kuɗin wanda aka ware a kasafin kuɗi na shekarar 2021 da muke ciki shine karan farko da aka ware wa 'yan sanda kuɗin fetur mafi tsoka a ƙasar nan. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce sun kafa kwamitin karta kwana a kan yunwa da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin agaji da nufin kawo ƙarshen rashin abinci a shiyar arewacin Najeriya. Mai magana da yawunsa Stéphane Dujarric ta tabbatar da hakan a wani taron manema labarai da suka gudanar a shalkwatar majalisar da ke birnin New York. Ta kuma shaida cewa jami'ansu a Najeriya sun sanar da su irin matsanancin halin da ake ciki a Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar nan, domin haka kafa wannan kwamiti ya zama tilas. Majalisar ta kuma ce shirin nasu zai taimaka a fannin abinci da lafiya da kariya da samar da ruwan sha mai tsafta da kuma inganta tsaftar muhalli. Shirin nasu zai buƙaci dala miliyan 250 domin kaiwa ga mutanen da suka fi shiga matsanancin hali sakamakon rashin abinci. A ranar Juma'a da ta gabata, Antonio Guterres ya ce ana buƙatar sama da dala biliyan 10, saboda dala biliyan 1 domin shawo kan matsalolin yunwa a shiyar arewacin Najeriya. Ya kuma shaida cewa kaso 1 bisa uku na wannan kuɗaɗe ne kawai ya samu. Bisa ga dukkan alamu, rikicin cikin gida da ke addabar babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP na ci gaba da yi mata tarnaƙi, a yayin da a ɓangare guda shugabanninta da sauran masu faɗa a ji suke ƙoƙarin ɗinke barakar. Kwamitin amintattu na jam'iyyar ya yi wani zama na musamman a ranar Talata inda ya dubi zaurensa Ya dubi zaurensa ga jigajigan jam'iyyar da kuma dukkanin gwamnonin jam'iyyar su 13. Sun tattauna a kan rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar ne wanda ya ta'azzara musamman ma bayan da waɗansu mataimaka ga 'yan kwamitin gudanarwar jam'iyyar su bakwai suka yi murabus. Dalilin murabus ɗin kuma shine ba su gamsu da jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa ba, Uche Secondus, suna kuma zargin sa da rashin iya shugabanci, sa'annan suka buƙatar lallai ya sauka daga kan mukaminsa. Sai dai Uche Secondus ya ce ba zai sauka ba domin babu laifin da ya aikata. A ƙarshe dai kwamitin ya buge da maganar shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa domin zaɓen sabbin shugabanni a watan Oktoba mai zuwa. Yana mai cewa za a miƙa duk wata matsalar jam'iyyar ga kwamitin zartaswa domin duba ta. To dangane da wannan batu, tsagin Kwankwasiya na jam'iyyar PDP a Kano ya bayyana goyon bayansa da jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa Prince Uche Secondus, wanda ke fama da matsin lamba na yin murabus daga kan kujerarsa. A yayin wani taron manema labarai da ya gudana a Kano, shugaban tsagin Shehu Wada Sagagi ya zargi wasu manya a jam'iyyar da ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga ci gabanta. Shehu Wada Sagagi ya kuma jaddada goyon bayansa ga kwamitocin gudanarwa da na amintattun jam'iyyar na ƙasa, inda ya ce za su ci gaba da yin gwagwarmaya domin ganin jam'iyyar ta yi nasarar ƙwace shugabancin ƙasar nan a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe.
Wannan press conference don mu nuna ɓacin ranmu da baƙin cikinmu game da kira da waɗansu group waɗanda ma ba a san su ba kuma jam'iyya ba ta san su ba da suka yi kiran cewa mai girma national chairman Prince Uche Secondus da ya sauka daga kan kujerarsa. A wannan ban yi mamaki ba, saboda kowa ya san a cikin waɗanda suke kiran kansu su 'yan PDP ne, amma kowa ya san cewa suna tare da wannan gwamnatin. Duk abin da za su yi na kan cewa su ga sun cizguna wannan jam'iyya ba ta ci gaba ba, shi suke yi. So a cikin wannan ne suka zo da wannan kira. Muna so mu tabbatarwa da duniya da kuma shugabanninmu cewar lallai mu muna bayan wato national leadership ɗinmu, wato shugabancinmu na ƙasa. Muna bayan wato kwamitin shugabancin kwamitin zartarwa, muna bayan shugabancin wato National Working Committee da kuma su kansu kwamitin dattijai BOT. Muna bayan su kuma mun goyi da bayan duk abin da suke ciki a yanzu haka.
To nan ma gwamnonin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya sun buƙaci gwamna Mai Mala Buni da ke jagorancin kwamitin riƙon ƙwarya da ke tafiyar da harkokin jam'iyyar da ya gaggauta gudanar da taron su na ƙasa da zai ba da damar zaɓen jagorori a ƙananan hukumomi da jihohi. Wannan buƙata tasu na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da suka fitar ɗauke da sa hannun gwamnan jihar Kebbi kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin APC Atiku Bagudu. Kwamitin ya gudanar da zaɓukan mazaɓu wanda ke cike da cece-kuce a kan zargin rashin sahihanci da kurakurai a kwanakin baya. Gwamnonin sun kuma buƙaci likitoci masu neman ƙwarewa da su janye daga yajin aikin da suka shiga a faɗin tarayyar ƙasar nan. Sun kuma yi kira ga mahukunta da su yi ƙoƙarin daidaitawa da likitocin ganin yadda yajin aikin ke tasiri ga fannin lafiyar ƙasar nan. To nan ma sabunta rijistar APC ya raba kan 'ya'yan jam'iyyar a jihar Zamfara da ke inda matakin ya haifar da rudani a tsakanin ɓangarorin da ke hamayya da juna akan shugabancin APC a jihar. A wani taron da ɓangaren tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari ya gudanar a Gusau, ya yi watsi da aikin sabunta rijistar da ɓangaren gwamna Matawalle da tsohon gwamna Yariman Bakura suka kaddamar. Abdulkadir Tukur Gusau, wanda ya jaddada matsayinsa na mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ya ce babu wani batun sabunta rijista domin a cewarsa uwar jam'iyya ta gamsu da rijistar da ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya gudanar kafin shigowar gwamna Matawalle cikin APC. Sai dai kuma tsohon gwamna Sanata Ahmad Yarima, wanda ya taka rawa ga shigowar gwamna Matawalle cikin jam'iyyar ta APC, ya ce sun kaddamar da sabuwar rijista ne a bisa dogaro da umarnin uwar jam'iyya ta ƙasa.
Akalla mutane 134 ne suka karu a jadawalin masu ɗauke da cutar amai da gudawa a ƙananan hukumomi 25 na jihar Katsina, inda mutum 15 suka mutu. Yanzu haka akwai mutane 1,534 da suka harbu da cutar, a yayin da jimillar mutane 75 suka mutu. A jawabinsa a yayin taron manema labarai a Katsina, kwamishinan lafiyar jihar Injiniya Yakubu Danja ya bayyana cewa kaso 67 cikin 100 na waɗanda suka kamu da cutar matasa ne masu shekaru daga 15 zuwa sama, sa'annan kaso 53 cikin 100 maza ne. Ya kuma ƙara da cewa a yawan mace-mace ƙaramar hukumar Huntuwa ce a kan gaba da mutum 18, sa'annan ƙananan hukumomin Charanchi da Jibiya da Kankara da Sabuwa da kuma Rimi ke biye mata. Sannan ya yi kira ga al'ummar jihar da su ɗauki matakin kare kai, wato su ɗauki matakan kare kai daga kamuwa da cutar ta hanyar kula da tsaftar jiki da muhalli da kuma yawaita wanke hannuwa da sabulu da ruwa tare da tafasa ruwan sha kafin a sha. Sauran matakan sun haɗa da kyautata dafa abinci da adana shi a guri mai tsafta tare da wanke kayan marmari kafin a sha ko a ci, sa'annan a wanke hannuwa bayan yin amfani da banɗaki da kuma zubar da shara a inda ta dace.
Kamar yadda kuka sani, a jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da Ubangiji ya sauka ma wannan ibtila'i. Musamman mun san cewa wannan ciwo ne wanda aka fi samun shi a irin wannan lokaci na damuna shekara-shekara. Kuma jihar Katsina ita ma ta samu ƙananan hukumomi guda 25 waɗanda suka samu irin wannan ciwo. A cikin mutanen da aka tabbatar sun samu da wannan ciwo a jihar Katsina, jimlar su 1,534. Sannan kuma an samu rashe-rashe na rayuka mutum 75 daga cikin waɗannan ƙananan hukumomi 25.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta sayi allurar rigakafin cutar corona kusan miliyan 30 samfurin Johnson and Johnson domin yi wa al'ummar ƙasar nan. Hakan dai na zuwa ne bayan da ƙasar nan ta karɓi allurar rigakafin corona na kamfanin Moderna miliyan 4 daga ƙasar Amurka. Hukumar kula da harkokin lafiya a matakin farko ta Najeriya ta ce ita ce ta bayyana hakan a ranar Talata a Abuja, inda ta ce nan gaba kaɗan za ta karɓi sabon wato sahun farko ko kashin farko na rigakafin na Johnson and Johnson. To kuma da hakan labaran namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora. Amma kafin sannan za ku ji cewa Bankin Duniya ya sanya Najeriya a rukunin ƙasashen da bashi ya yi wa katutu a faɗin duniyar nan. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda Bankin Duniya ya ce Najeriya ta shiga cikin jerin ƙasashe 10 da bashi ya fi yi wa katutu a faɗin duniyar nan. Bankin a wata sanarwa akan yanayin basussuka da ci gaba da ake samu ya ce Najeriya ta kasance ta biyar a jerin ƙasashen da ake bin tarin bashi, inda basussukan da ake binta suka kai dala biliyan 11 da miliyan 700. India ke kan gaba inda ake binta dala biliyan 22, sai Bangladesh mai dala biliyan 18 da miliyan 100.
Akwai Pakistan ita ma da basussukanta suka kai dala biliyan 16 da miliyan 400, sai Vietnam mai dala biliyan 14 da miliyan 100. Sauran ƙasashen da ke cikin wannan rukuni 10 akwai Ethiopia mai bashin dala biliyan 11 da miliyan 200, Kenya ta ciyo bashin dala biliyan 10 da miliyan 200, Tanzania da bashin dala biliyan 10 da miliyan 300, sai Ghana da ta ciyo dala biliyan 5 da miliyan 600, sai kuma Uganda mai bashin dala biliyan 4 da miliyan 400. Sannan ta kuma kara da cewa kuɗaɗen da Bankin Duniya kaɗai ke bin Najeriya wanda ba a raba ba sun kai dala biliyan 8 da miliyan 656 a ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2021 da muke ciki. A nan kuma wata masana'anta a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wacce ake alakantawa da gidan sarautar ƙasar ta amince ta mayar wa ma'aikatar lafiyar Ghana da dala miliyan 2 bayan gaza samar da allurar rigakafin cutar corona miliyan 3,400 samfurin Sputnik 5 ta ƙasar Rasha da aka cimma da ita. A cewar rahoton kafar yada labaran ƙasar, an shirya samar da allurar ne a ƙasashen wato a ƙarshen watan Yuni, amma har yanzu har zuwa farkon watan Yulin allura 200,000 kacal aka kai ga wato aka iya kaiwa Ghana. Ministan Lafiya Kwaku Agyeman Manu ya nemi da a dawo da kuɗaɗen sakamakon matsin lambar da ya shiga bayan binciken majalisar dokokin ƙasar ya gano akwai almundahana a cikin dillancin allurar. A shekarar da ta gabata an bayyana allurar Sputnik a matsayin allurar rigakafi ta farko a duniya, amma ƙasashe da dama sun bayyana yadda aka haifar musu da tsaiko a dalilin rashin samar da allurar da wuri. Ana samun ɗimbin matsaloli a Afirka a dalilin ƙarin kuɗi daga dillalai masu shiga tsakani. To daga ƙetare kuma, an tabbatar da mutuwar mutane akalla 42 a ƙasar Algeria sakamakon gobarar daji daban-daban fiye da 100. Mafi muni na ci ne a tsaunuka masu kurmi a yankin Kabylie, inda sojoji 25 suka mutu a yayin da suke ƙoƙarin kashe wutar. Kafar yada labarai ta BBC ta ruwaito cewa a cikin hotuna na wayar salula ana iya ganin mutane na gudu domin neman tsira daga gobarar wacce ke tunkarar garuruwa da ƙauyuka a yankin na Kabylie. Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su, yana mai cewa sojoji sun ceto mutane fiye da 100 daga gobarar. A nan kuma mayaƙan Taliban a Afghanistan sun ce sun ƙwace iko da Faizabad, babban birnin lardin Badakhshan da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rahotanni sun ce mazauna birnin Faizabad sun ce galibin gine-ginen gwamnati a birnin sun fada hannun Taliban. Hotuna da aka sanya a kafafen sada zumunta na intanet sun nuna 'yan Taliban na tafiya a cikin ababen hawa a cikin birnin. Muddin nasarar ta tabbata a hannunsu, to zai kasance birni na tara da masu tayar da kayar bayan suka ƙwace a cikin mako guda da ya gabata. Sai dai hare-haren jami'an Afghanistan ta sama da hare-haren kundin bala sun yi sanadiyar mutuwar gwamman masu tayar da kayar bayan na Taliban. Jaridar Washington Post ta bayar da rahoton cewa jami'in leƙen asiri na Amurka ko jami'an leƙen asiri na Amurka sun yi imanin cewa ita ma Kabul za ta faɗa hannun 'yan Taliban nan da kwanaki 9. A ranar Talatan nan shugaba Biden ya ce bai yi nadamar matakan da ya ɗauka na janyewa ko janye dakarun Amurka daga ƙasar Afghanistan ba. Daga fagen wasanni kuma, ɗan damben Ghana mai shekaru 20 Samuel Takyi ya kawo ƙarshen shekaru 20 da ƙasa da wato 29 da ƙasar ta shafe ba tare da samun lambar yabo a fannin damben boxing a gasar Olympics ba, bayan da ya lallasa ɗan Colombia David Avila Cabella a wasan ajin marasa nauyi na featherweight a gasar Olympics da ta gudana a birnin Tokyo na ƙasar Japan. Farkon wasan, ɗan Colombia mai shekaru 32 ya samu galaba a kan ɗan Ghana tare da maki mai yawa daga alƙalan wasa.
Sai dai da aka shiga zagayen ƙarshe na damben, Taki ya farfado tare da nuna ƙwarewa, inda ya kai wa zakaran Olympics ɗin har sau biyu naushi bila adadin, abin da ya ba shi damar sauya shan kayan da yake yi, inda alkalai uku suka ba shi maki kana biyu suka baiwa David makin. Haka ne kuma ya kai shi ga yin nasara da safiyar Lahadi. Isassa wasan kusa da na ƙarshe kawai ta ba wa Take lambar yabo na tagulla kafin ma ya fafata da Ba'amurken nan Duke Regan a fafatawar kusa da na ƙarshe a ranar Talata 3 ga watan Agusta. Daga fagen ƙwallon ƙafa kuma, Paris Saint-Germain za ta sanya ko kuma za ta sayar da manyan 'yan wasanta kusan guda 10 domin ta samo kuɗin cike giɓin da ta samu sakamakon sayan kaftin ɗin Argentina Lionel Messi mai shekaru 34. Ɗan wasan tsakiya na Senegal Idrissa Gueye mai shekaru 31 da na Spaniya Ander Herrera shi ma mai shekaru 31 da kuma ɗan Argentina Mauro Icardi mai shekara 28 na daga cikin waɗanda za ta sayar ɗin, a cewar jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. Manchester City na shirin fara sabuwar tattaunawa da golanta ɗan Brazil Ederson mai shekaru 27 da kuma ɗan wasan tsakiya na Ingila Phil Foden mai shekaru 21 akan sabon kwantiragi a ƙungiyar, a cewar jaridar The Mail. Manchester United ba ta da niyyar sayar da Anthony Martial a bazaran nan, bayan da ake danganta ɗan gaban na Faransa mai shekaru 25 da tafiya Inter Milan, a cewar jaridar The Telegraph. Har yanzu Tottenham na tattaunawa domin sayan Lautaro Martinez mai shekaru 23, duk kuwa da rahotannin da ke nuni da cewa Inter Milan ba ta da niyyar sayar da ɗan wasan na Argentina, tare da kuma Romelu Lukaku mai shekaru 28, wanda shi tuni yana kammala shirye-shiryen komawarsa Chelsea, a cewar jaridar Football Insider. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.